Ƙasar waje ne aiki. Ana ganewa? Ana sa su ne su tunzuro rigima. Idan rigima ta tashi, waɗancan sai su samu ƙofar shigowa Najeriya. A yau wata nawa da kawo sojojin Amerika Najeriya? Me ya canja a tsaro? Hasali ma kashe mutanenmu gaba ya yi. Ko ba haka ba? Ku riƙa lura, mumini shine wanda yake kula da abin da ke gudana a kewayensa. Mumini shine wanda yake mai da hankalinsa akan me ke gudanawa. Wai an kawo sojojin Amerika har wata 2 babu abin da ya canja na tsaro, babu shi. Hasali ma kashe mutanenmu gaba ya yi. Kwanan nan mun ga yadda jirgin Najeriya ya je ya hallaka mana sama da ɗan adam 200. Ɗari nawa? 300. Wai amma saboda rashin tsoron Allah, hukumomi a Najeriya wai suna cewa wai 'yan ta'adda aka kai wa hari. Matan su ne 'yan ta'adda? Yara su ne 'yan ta'adda? Mutanen ƙauyuka su ne 'yan ta'adda? A ji tsoron Allah, a sani bayan gidan gwamnati akwai kabari. Bayan gidan gwamnati akwai kabari. Na ji gwamnoni da dama da suka yi wannan magana, ranar tashin alkiyama za ku maimaita, za ku maimaita. Duk wanda ya buɗe baki ya ce 'yan ta'adda aka kashe, ranar lahira zai maimaita. To kasuwa mutane mutuwa za su yi. Idan ka ce mutane ka kulle kasuwar Garki, ina ka buɗe masu? Ka kulle kasuwar Garki, ina ka buɗe? Koko kana kai wa mutane abinci ne? Wannan magana ce na yaran naku, maganar 'yan sanda, ko ba haka ba? Wai maganar banza kenan. Yawwa, kuma da can da mutane suka buɗe kasuwar suna cin kasuwar, duka nau'ukan jami'an tsaro ba su san da kasuwar ba sai yau. Wa'annan mutanen wai suna magana da mu, wai me kuka fi mu? Kuna ji kun yi boko, mu 'yan menene? Kuna ji me kuke da shi wanda ba mu da shi? Me kuka ɗauki al'umma? Yanzu a wannan gurin namu akwai masu PhD, akwai masu digiri, akwai masu ilimi daban-daban. Kawai dan ba sa gwamna shikenan ya nuna ba su da ilimi? Kawai dan ba sa jami'an tsaro ya nuna ba su da ilimi? Gwamnatin Najeriya ƙarya take yi. Gwamnatin Najeriya ƙarya take yi. Da gangan aka kashe mana mutane musulmai a jihar Borno. Wallahi da Kirista aka kashe ba za su yadda ba, wallahi ba za su yadda ba. Mu ma saboda lalacewa ce. Don haka wannan kuskuren da ake na jirgin sama ba inda yake faruwa sai arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya ma daidai inda musulmi suke nan kadai yake faruwa. Don haka mu abin da za mu ce, waɗanda suka yi wannan aiki, ya Allah ka san su, Allah ka haɗa su da bala'i. Duk wanda yake da hannu wajen hallaka al'ummanmu, Allah ka yi mai kisa irin na Adawa. Duk wanda yake da hannu wurin kashe al'ummanmu, Allah ya masa kisa irin na Samudawa. Muna roƙon Allah, duk wanda ya ji daɗi ma abin da aka yi wa al'ummanmu, Allah ya wulaƙanta shi. Haka za mu riƙa yi, wa inna au iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Ka ji wata ƙarya da maganar banza, wai mutanen 'yan ta'adda ne. Bayan Allah kun sace kuɗinsu, sun haƙura sun ƙyale ku, suna cin 'yar kasuwa su ci abinci, kun zo kun kashe su, lahiran ma sun tafi kuna bin su da ƙarya. Wanda irin bala'i ne wannan? To sai kuma gashi wani ya zo, shi kuma an aiko shi, je ka zagi annabinsu saboda fada ya tashi. Kwarai kuwa, a wannan gaba ina so mu fahimci wani abu. Ba dukkan Kirista ba ne suka zagi manzon Allah a babi na adalci, domin mu Allah ya umarce mu da yin me? Da yin adalci. Ba dukkan Kirista ba ne suka zagi annabinmu. Sannan wanda ya wannan zagin, to ba ya yi ba ne da yawun Kirista, ya yi ne da yawun kansa shi. Kuma daga cikin ahalul kitabin Kirista an samu waɗanda ke fitowa suna masa martani, suna nuna rashin kyautawarsa, kamar dai yadda Allah ya gaya mana cewa a cikin ahalul kitabi akwai waɗanda suke tsaye akan adalci, kuma shi suke yin hukunci da shi. To waɗannan Kiristoci waɗanda ba su zagi annabinmu ba, ba su cutar da mu ba.
Ba su aibata mana addini ba ko littafinmu ba, ba mu da matsala da su, kuma muna zaune da su lafiya. Amma waɗanda suka goya masa baya, ko a cikin Kirista ko a cikin Musulmi, waɗannan su muke magana a kansu. Jama'a, mun gane? Da wannan za mu je misali na gaba. Ɗaya daga cikin malamai wanda lalura ta sa sai mun kira shi, abin da ya sa muke ce masa malam, ba za mu cire masa rigar da Allah ya sa masa ba, sai in shi ya cire wa kansa. Akwai ɗan uwa Malam Nura Khalid. Malam Nura Khalid, wasu na mai lakabi cewa ɗan daɗi arna ko wakilin arna. To, ni na fi ganinsa a matsayin lauyan arna. Ni a wurina ya fi kusa da lauyan arna. Wannan maganar, ban taɓa jin wanda ya yi rashin adalci ba akan wannan maganar da aka yi ta zagin Manzan Allah. Ban taɓa jin wanda ya yi magana ba adalci cikinta ba irin Malam Nura Khalid. Cewa ya matuƙar Musulmi ba mu daina zagin addininsu ba, ba za su daina zagin addininmu ba. Kenan wani musulmi ne ya zago Annabi Isa? Haka magana take? Abinda suke fakewa da shi, wani matashi Aminu J Town, wannan matar da aka nuno rungume da ɗanta tana kukan an kashe mata ɗaran da aka kai hari Filato, duk kun sani. Sai yake cewa yadda take jin zafi an kashe mata ɗa, mu ma in an kashe mu haka muke jin zafi. Wannan maganar da shi Aminu J Town ya faɗa kuskure ce, duk da gaskiya ce, amma ba a gaya ma uwa da aka kashe wa ɗa, ba a gaya mata haka. Ana ganewa? Kuma mu Musulmi ne, ba ɗaya muke da su ba, bai kamata ya faɗa haka ba. Amma kuma a zo a yi amfani da wannan maganar da ba ta da alaƙa da Annabi, ina Annabi ya shigo a nan? Muna ganewa? Dama dai ana so a zagi annabin. Kuma wannan arnan da ya zagi Annabi ya saba, ku je shafinsa ku gani, ba ya da aiki sai zagin Manzon Allah, sai zagin Musulunci da zagin Alkur'ani. Don haka maganganun Malam Nura Khalid babu adalci ciki ko ɗaya. Hasali ma babu daidaito, babu wata magana ta ilimi a wurin face tsantsagwaron son zuciya da neman daɗaɗawa arna. Bai yiwuwa a ce mu aka buga kuma mu za ka ɗora wa laifi. A Najeriya babu inda Musulmi ke tsokanan kafirai, babu gurin, wallahi babu. In dai kai adili ne ka san haka. To, wannan magana ta shi ɗan uwa Malam Nura Khalid muna dai tir da ita, kuma muna roƙon Allah shirye da shi, don maganarsa babu hankali ciki ko ɗaya. A wannan gaba nake so in taɓo 'yan uwa 'yan ɗariƙa, yawwa, masu kiran kansu Muhammadawa, ko ba gaba? An taɓa mutuncin Annabi Muhammad, ina kuke? Eh? Har yanzu ban ji wani katabus ba, wata magana da na ji daga ɓangaren 'yan ɗariƙu, babu, shiru kake ji. Waɗanda suke cikin dagar su ne dai Ahalus Sunna, 'yan Izala su ke cikin dagar, amma waɗancan bakinsu shiru. Amma in an yi magana ku ce ku ne Muhammadawa. A ina? Mu ne Muhammadawa na gaskiya. Yawwa, wato shi Allah haka yake lamarinsa, sai ya kawo wani dalili da za a gane waye na Allah, waye na manzon Allah. Kuma wannan fada bai shafi 'yan Izala kaɗai ba, duk wanda yake ikirarin shi Musulmi ne, wannan faɗan ya shafe shi. Kuma wallahi wannan abin in ba mu tsaya mun yi maganinsa ba, babu da za a daina, ba za a daina ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Wasu ma saboda rashin adalci hoton Sheikh Lawal Triumph suke haɗawa tare da wannan kafirin. Ka duba ka gani, shi fa Sheikh Lawal Triumph an yi wa Annabi ƙarya ne yake ƙoƙarin kore ƙaryar. Kuma wannan magana a fili take, kuma duk wanda yake adili ya san haka. Amma ku ɗauko hoton wanda ya zagi Annabi ƙarara, mafi munin zagi. Wannan mutum fa wata rana abin da ya faɗa cewa ya mai the most disgrace mutum a duniya. Ka duba irin wannan kalma, haka ya faɗa. In ba lalura karatu ba, wa zai yadda a ji haka ma bakinsa? Haka ya faɗa. Allah ya gyara zuciyarmu.
A wannan gaba za mu sake kira ga lauyoyinmu na musulmi, ina kuke? Mun ji lauyoyin musulmi shiru, ko lauyoyin 'yan siyasa ne ku? Ina lauyoyi na musulmi? Wane mataki kuka ɗauka? Ina ƙungiyoyin musulmi, ƙungiya daban-daban? In na ce ƙungiyoyi, Izala Kaduna, Izala Jos, Ɗariƙa Fitiyanu, Ƙadiriya, kowa, ina kuke? A nan ne ya kamata kowa ya fito ya nuna shi ma masoyin manzan Allah. Haka ya kamata. To amma ina? Shiru kake ji. Abin da ya kamata a yi na ɗaukan mataki, mu dai ba mu ga alamun shi ba. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. A nan za ka sake tambaya, ina 'yan siyasanmu na musulmi? Wani ɗan majalisa ya tashi a majalisa ya tada ƙayar baya akan an ci mutuncin manzon Allah? Sai an jima ka zo ka ce mana kai ɗan uwanmu ne, kai namu ne. A ina ka zama namu? A ina ka zama ɗan uwanmu? Matsalan nan jama'a ba wasa ba ce. Lauyoyinmu sun yi shiru, ƙungiyoyin addini sun yi shiru, 'yan siyasa sun yi shiru. Wallahi ya kamata a ce yanzu Najeriya ta tsaya cak, sai an ga inda wannan magana ta kai ƙarshe. Lokaci ya yi da za a ce Najeriya ta tsaya cak, ba gaba ba baya. Me ya tsaye da Najeriya? An taɓo Annabi Muhammad, wanda shi ne ɗa da mace bata taɓa haihuwa irinsa ba, kuma ba za ta haifa ba, wanda yake da mabiya sama da biliyan 2 a duniya. Kaso 80% na 'yan Najeriya musulmai ne, mabiya manzan Allah. Da su ne kaso 80, za mu zauna lafiya ne? Amma Allah ya sa mu da muke kaso 80 a Najeriya, a zo a ƙirga, a yi kirge ka gani, mu ne muke aure, muke hayayyafa, muke da yawa. Amma a ce mu ne za a fito a ci mutuncin annabinmu, kuma maganar ta tafi haka nan. Wannan lamari ya bani mamaki, wallahi ban taba zaton haka ba. Sai kuma idan mu mun yi wa'azi, mun faɗi abin da yake addini, sai wasu masu babbaƙun kaya su ce wai malami ya zo, suna gayyata shi. Sai ka faɗa mana uwar da za ka yi wa malamin in ya zo. Ga mai laifi ƙarara, har yau ko 'yan sanda ko DSS babu inda aka gayyaci wannan arnan ya zo ya ba da bahasi me ya kai shi zagin annabin musulmi. Ko ba haka ba? Har yau ba inda muka ji an gayyace shi, bare mu sa ran za a hukunta shi, babu. Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka muna fata za a ɗauki mataki, ko muna fata za a kiyaye, za a yi abin da ya dace. Mun tsaya gaba ta 9, mun fara karatu lokaci ya riske mu. Wa mimma ya tarabba bihi imanu, yana daga cikin abin da yake imani yake ƙaruwa a cikin zuciyar bawa, al-musharakatu fi da'wati ila dinin Rahman. Mutum ya shiga a yi da'awa da shi. Baya kaɗan na koma abinda a education kuke ce ma previous lesson. Ba kuke faɗa ba wanda ya karanta education. Yawa, ƙa'ida ce idan za ka yi karatu yau sai ka taɓo abin da aka yi baya don ɗan ƙara ƙwaƙwalwa ta ɗan sai a ɗora. To da yake mu 'yan education ɗin ne, a yi haƙuri. Don haka wa mimma ya tarabba bihi imanu, yana daga cikin abin da imani ke haɓaka a cikin zukata, al-musharakatu fi da'wati ila dinir Rahman. Mutum ya ba da tasa gudunmuwa a yi kira zuwa ga addinin Allah. Ka ba da iliminka a wurin da'awa, ka ba da duk wani abin da ka mallaka, dukiyarka, iliminka, lokacinka, da duk abin da Allah ya baka. Wa kad samma Allahu azza wa jalla wahayahu ruhan wa sammahu nuran. A cikin Alqur'ani Allah ya kira wahayinsa a matsayin ruhi, Allah ya kira wannan wahayi nasa a matsayin haske. Allah ya kira wahayi, Alƙur'ani kenan, cewa wahayi haske ne. Allah ya kira shi haka nan. Faƙala ta'ala, Allah Maɗaukaki yake cewa, wa kazalika auhayna ilaika ruhan min amrina. Haka nan muka yi maka wahayi na ruhi daga wurinmu. Me ake nufi da ruhi a nan? Ai wahayin min amrina, wahayi daga cikin al'amarinmu na wannan littafi da muka baka.
Ya kai Annabi Muhammad. Sai Allah ta'ala ya ce ma kunta tadari mal kitabu. Kafin mu baka wannan wahayi, kai ma baka san menene littafi ba. In ba Qur'ani ya faɗi wannan ba, to sai a wayi gari wayancan suna mana inkari. Kaga Allah ne ya ce ma kunta, kuma da annabi ake, ma kunta tadari mal kitabu. Kafin zuwan wahayi baka san menene littafi ba, baka san menene alqur'ani ba, baka sani ba. Walakin ja'alnahu nuran, mun sanya wannan littafi ya zama haske, na hadibihi man nasha'u min ibadina, muna shiryawa da shi waɗanda muka so cikin bayinmu. Ba kowa ne zai shirya da alƙur'ani ba, kuma koda cikin musulmin ne. Muna ganewa? Koda cikin musulmi ba kowa ba ne alƙur'ani zai zama masa shirya, ba kowa ba ne. Ma kunta tadari mal kitabu, baka san menene littafi ba, walal imanu, baka san menene imani ba. Sai Allah ce walakin ja'alnahu nuran, mun sanya shi a matsayin haske, na hadibihi man nasha'u min ibadina, muna shiryawa a cikin bayinmu wanda muka so mu shiryar da shi. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lallai kai ɗin nan kana shiryawa zuwa ga hanya madaidaiciya. Wa yake wannan aikin? Shine Annabi Muhammad. Wace irin shiryawa? Domin shirya ta kasu gida biyu, akwai hidayatul tawfiq, akwai kuma hidayatul bayan. Hidayatul bayan, shiryawa ta bayani, shine a samu wani malami ko wani mai karantarwa ya yi ma bayani ka gane ka gamsu. Ana ganewa? Shi ake kira hidayatul bayan, shiryawa ta bayani, a yi ma bayani ka gane. Akwai kuma hidayatul tawfiq, akwai shiryawa ta gamdakatar, Allah ya datar da kai ka amsa, ka yadda ka karɓa, kamar yadda ya faru da Abu Talib. Kaga Abu Talib, annabi ya masa bayani kuma ya gane, amma Allah bai bashi hidayatu tawfiqi ba. Ana ganewa? Don haka ma yawa annabi wani waƙe a ciki yake cewa walaqad sadaqta qablu wa kunta aminan. Tun dama sani na da kai, kai mai gaskiya ne kuma kai amintacce ne. Ya yabi manzan Allah, ya gaya wa manzan Allah matsayinsa, amma kuma bai faɗi wannan kalmar da annabi yake so ya faɗa ba. Don haka ya koma ga Allah matsayin wanda ba musulmi ba, saboda Allah bai datar da shi ba. Domin Allah ta'ala yana cewa innaka la tahdi man ahbabta, lallai baka shiryar da wanda ka so, ya kai Annabi Muhammad. Walakin Allah ya hadi man yasha, Allah shi yake shiryar da wanda ya so ya shirye da shi. Wace irin shiryarwa? Hidayatu tawfiqi wal qabul, Allah ya shiryar da mutum ya karɓa. Jama'a, muna gane wannan? Shi yasa idan ka kalli wannan aya, ana gaya wa annabi lokacin kafin a aiko shi, ma kunta tadari mal kitabu. Ana ganewa? Baka san littafi ba, baka san menene imani ba. Allah ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam, Allah ya sanar da kai abin da da baka san shi ba. Wa kana fadlullahi alaika azima, falalar Allah gare ka ya kai Annabi Muhammad tana da girma. Kuma muna gane wannan? Don haka nan wani zaka ga ana ta kira zuwa ga sunna shekaru, amma har yau bai gane ba, yana faɗa da abin. Wasu kuma Allah ya taimake su lokaci ɗaya sun fahimci sunna. Wani ya zo garin nan ba ahalus sunna ba ne shi, amma yanzu ahalus sunna ne, da shi muke harkoki na addini. Allah ya datar da shi, ya fahimci me? Ya fahimci sunna. Idan ka je ƙauyuka za ka ga wasu mutane Allah ya datar da su sun fahimci sunnar Manzon Allah. Idan kana tafiya, abin da zai baka mamaki, ko nan hanya Abuja, sai ka ga ƙauyukan da ke kan hanya mace da hijabi da niƙabi. An gane ai? Hatta cikin ahalus sunna an yi lokacin da mutane ke faɗa da mu akan niƙabi. Ni dai na san lokacin da unguwar da nake, a iya sani na, Matata kaɗai ke sa niƙabi, kuma in ta sa niƙabin abin kallo ne, abin tsokana. Kuma abin da zai baka mamaki, daga gidan ɗariƙa na ɗauko ta. Ana ganewa? Yawwa. Kuma Allah ya taimake ni, dan taimakon Allah ne, ba rigima ba, haka nan ta karɓa abin nan ta ci gaba da yi. To yau an wayi gari 'yar ƙaramar yarinya ma da niƙabi, 'yar ƙaramar yarinya za a ganta da me? Da niƙabi. Idan yanzu ka tafi ƙauyukan Kano, sai ka je ka ga ahlus sunna sun yi ƙarfi, mata da niƙabi. Ka je ƙauyukan jihar Kaduna, ka je ƙauyuka na sauran jihohin arewa, ƙauye ne amma mata da hijabi da niƙabi. Kai yau an wayi gari matsi ya kai matsi, matan 'yan ɗariƙa sun koma sa hijabi. Ko ba haka ba? Yau da gyale suke sawa, su ma sun sani, kawai sai dai rinto. Amma gaskiya ahalus sunna su suka kawo sanya hijabi. Wannan dai ɗinkakken hijabi haka, to zuwan Izala ne ya zo aka fara sa shi. Duk wanda yake da shekaru ƙasar nan ya san haka, sai dai idan rinto zai yi. Shi ko ɗan rinto rana ma yana iya cewa bata fito ba. A to ba rinto ba ne, ko ba haka ba? Ɗan rinto da yayi wannan ba ruwanka. To kaji abubuwan dai na gaskiya suna nan suna bayyana kuma suna yin ƙarfi. Kuma Allah yana shiryar da wanda ya so a hankali, al'umma tana ganewa. Shi yasa ake so a da'awa ku samar da ilimi na da'awa, ku samu fiqihud da'awa. Ana gane wannan? Ya za a yi ku kira mutane zuwa ga addini? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Mu'azu dan Jabal Yaman, sai ya ce abinda za ka kira su a kai na farko, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Idan sun karɓa, sun yadda suna yi, ka ba su labari Allah ya farlanta musu sallah biyar fil yawmi wal laila, a cikin dare da yini. Sallar dare ita ce wadda ake yi da magariba da isha'i. Sallar yini daga asuba abin da ya sako ƙasa. Ka ba su labarin sallah biyar. In sun karɓa, ka ba su labarin zakka, za a karɓa daga mawadatansu a raba wa talakawansu, ba nan za a ɗauko a kawo lalle lalle ba. An gane wannan? Kaga yanzu an bi da'awa marhala marhala. Inda daga zuwa aka ce da ka je ka ce su kawo kuɗi, yaya? To sai aka bi mataki mataki. Kenan da'awa tana da matakai da ake bi mata domin ganin al'umma sun gane. A wata ayar Allah ta'ala ya ce, awa man kana mayitan, shin wanda yake matacce, kafiri kenan, fa ahyaynahu, sai muka rayar da shi, muka bashi musulunci, wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi, muka sanya masa haske wanda yake yawo da wannan hasken finnasi, cikin mutane. Ana ganewa? Wannan musuluncin in Allah ya baka shi, ka gode wa Allah, ka gode wa Allah. Eh, akwai wanda Allah bai bashi musulunci ba. Idan ka ga wani yana wahala, sai ka ce alhamdulillah. Na san kuna gani a midiya, wani ya kwanta saniya tana taka shi. Eh, ko yawwa, shugaban ƙasan Indiya na yanzu idan ya ga ana yanka saniya kuka yake, wai ana yanka Allah. Ka ga mutum kamar mai hankali. Eh, kowa bai yadda a yanka shi ba sai Allah. Kaga babu hankali ciki. To amma Allah ne bai shiryar da shi ba. Kuma tun da ake ba a taɓa yin mutum maƙiyin musulunci kamar sa ba. Idan Allah ya tashi ba mutum shiriya, zai ba shi. Shi yasa Allah ya ce kaga wanda yake matacce, kana mayyitan fa ahyaynahu, muka rayar da shi da hasken musulunci, da hasken imani. Waja'alna lahu nuran, muka sanya masa haske na imani, haske na musulunci, yamshi bihi fin nas, yana yawo da hasken cikin mutane. Sai Allah ya ce kaman masaluhu fi zulma.